Da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Ga waɗanda suke biye da ni a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne akan faɗan fa'idojin rana ta 8. Insha Allah yanzu za mu ɗora akan rana ta 9. Rana ta 9 yana da albarka, ya dace da yin tafiye-tafiye, kuma wanda ya tafiya a cikin wannan rana zai samu dukiya mai yawa, sannan kuma zai ga albarka a cikinta. Har wala yau rana ta 10 yana da kyau, ya kuma dace da dukkan buƙatu, amma banda zuwa wajen masu mulki domin neman wani biyan buƙata ba shi da kyau. Wanda ya gudu a kurkuku ko aka kama shi, to za a sake kama shi. Sannan wanda abinsa ya ɓata, to zai same shi a wannan rana. Sannan kuma har wala yau yana da kyau a siye da siyarwa. Wanda kuma rashin lafiya ta kama shi a wannan rana, to insha Allahu zai samu sauƙi cikin gaggawa a wannan rana. Har wala yau rana ta 11 ya dace da dukkan buƙatu da tafiye-tafiye, amma bai dace wurin zuwa wurin masu mulki ba. Har wala yau rana ta 12 kuma yana da albarka. Imam ya ce ku nemi dukkan buƙatunku za su biya insha Allah. Har wala yau rana ta 13 rana ce nahisi, bai dace da fara dukkan wasu ayyuka ba. Sannan kuma rana ta 14 rana ce wanda take da kyau, za a iya neman buƙatu da kuma fara ayyuka a cikinta. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni domin jin ci gaban me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna ƙararrawa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.